Hadisinmu na yau bi iznillahi ta'ala ga wani hadisi na Shakal ibn Humaid. Ya Rasulallah, ka karantar da ni wata addu'a. To sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce qul, ga wata addu'a na gabbai da insha Allah kana yi sai ka samu Allah ya kare maka gabban. Kuma addu'an ta tafi kaman L kenan. Kaman yadda ne haka za ta sauka ƙasa. Daga Shakal ibn Humaid radiyallahu anhu ya ce qultu ya Rasulallah allimni du'aan. Qala qul Allahumma inni a'udhu bika min sharri sam'i. Ya Allah, ka tsare ni daga sharrin jina, wa min sharri basari, ka tsare ni daga sharrin ganina, wa min sharri lisani. Kaga akai kenan kana da gabbai guda uku. Allahumma inni a'udhu bika min sharri sam'i wa min sharri basari, sai wa min sharri lisani, ka tsare ni daga sharrin harshe na ya Allah, domin zai iya gadar maka da munanan ɗabi'u da yawa. Sai ya sauka ƙasa, wa min sharri qalbi, ya Allah ka tsare ni daga sharrin zuciyata. Sai kuma wa min sharri maniyi, ya Allah ka tsare ni daga sharrin maniyi na, ma'ana farji na ke. Kaga kenan abubuwa guda biyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake neman tsari. Sai da izinin Allah, in Allah ya kare ka, ya kuɓutar da kai daga sharrin jinka, daga sharrin ganinka, daga sharrin harshenka, daga sharrin zuciyarka, daga sharrin farjinka, bi iznillahi ta'ala ka zama tangaran, ka zama kalkal da barin zunubai.